Masu kallon da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saurara da ku bisa wannan kafa, da fatan za a gyara zama domin a sha labarin nan da lokaci wanda muka shirya kuma za mu gabatar muku da su. Wato a yanzu dai idan aka duba a dukkan faɗin ƙasar nan, wato daman an samu matsalar abincin dabbobi a shekarar bara, bana ma kuma wato dabbobi suna cikin wato matsala, wanda wani lokaci damana tana shirin sabka, wanda kuma abincin dabba ya yi wuya, wanda amma wasu daga cikinsu sun fara kasawa. Ko yaya ƙungiyar wato makiyaya take rayuwa a da wannan matsala ta rashin abincin dabbobi a cikin ƙasar nan? Ga inda wato sai magatakarda na ƙungiyar nan ta Kafan yake faɗi.
Shekarar bana an yi karamci abinci na dabbobi, ya déficit fourrager in ji nasara. Kuma akwai wagga al'auba da ta zo kuma ta kawo matsala da yawa bisa rayuwar makiyaya da mutane duka cikin Nijar. Duk waɗannan abubuwa sun kawo matsala makiyaya. Saboda mi? Saboda yau ka gan dabbobinsu ba su yawa kasuwa, tunda sai ka sai dabba ka za ka sayi abinci da sauransu. Saboda mi? Saboda iyakokin an rufe su, masu saye ba su zuwa. Kenan dabbobi bisa kasuwa ba su sayewa. Arha ga su nan, arha gare su. Wagga matsala ce wadda akwai cikin makiyaya. Wagga gashi. Kuma bisa harka abinci na dabbobi, kun sani, ƙungiyar wagga ta CAIMA ta gwamnati ta hiddo wata takarda ta ce kaman sako na kilo 50 na dusa jika 10 da 60. Alhali cikin kasuwa kana samun shi jika 8. Kamar irin wannan abun, kamar mu ban mu gane ba haka na, saboda ya kamata a ce farashi na gwamnati ya yi dama da na kasuwa. Wannan muna son irin wannan abun, wannan kamar wannan farashi na gwamnati na CAIMA, ya zamanto gwamnati ta dawo bisa gare shi, saboda a sama ma makiyayan abinci na dabbobi. Kuma kun san matsala ta yau na makiyaya yau, yanda na gaya muku, dabbobi ba su saiwa, masu sai dabbobi ba su zuwa saboda a rage iyakoki. Kuma yau ka ci sac na hatsi 100 kilo, wani wuri sai ka jika 20, wani wuri jika 25, kenan ya yi tsada, akwai matsala wurin nan. Lalle gwamnati ta kawo nata gudunmawa bisa harka a saisuwa cikin rahusa, amma ya kamata a no gani a gogota saboda a kawo wancan gudunmawa na abinci, saboda akwai abinci ya kamata a ba wasu mutane kyauta kyauta, saboda ba su da abin da za su sayi, ba su da kudade, ba su da komai. Irin wannan abu ya kamata su ma a waiwaye su, tunda ba kowa ba adda kuɗi je sayi abinci OPVN.
Haka, wato nan da ɗan lokaci kaɗan za a koma wato karatu na boko, cewa da ɗalibai da kuma wato malaman makarantar gabakin su ɗaya za su koma makaranta. Tuntuni dai wato lokololi daban-daban wato sun fara shirye-shirye, sun fara wato yin tsari da kuma wato bin ka'idodin da wato gwamnatin ta ɗora musu. Kowane tsari ne wato kowace makaranta take shiryawa? Amsa daga bakin wani daga cikin shugabannin a makarantu na nan birnin Yamai.
Ba mu da tsari sai wanda gwamnati yi. An kira mu lundi da ta wuce tare da manya, an kwatanta mana duka abin da ya kamata, tsarin da aka yi, kuma da ya kamata mu mu sa ido, tunda muke tare da yara, mu sa ido bisa me yake tsaye da wannan tsari, wannan ƙa'idodin da aka abin nan. Don haka, insha Allah, kaman yadda nake iya kwatanta ma, mun kira uwayen yara, mun kira wakilin mushanni, mun kira wakilin 'yan makaranta, mun shaida musu ga ƙa'idodin da gwamnati ya abin nan ya ɗauka, kuma yana son mu wallafa su. Kenan wallafa su ba ni kaɗai ne ba, Dole mushanni, 'yan makaranta sai kowa sa hannun shi, uwayen yara sai kowa sa hannun shi. Saboda yau muna iya ce alhamdulillahi, annoba ta ja baya, amma bai ba mu damar ko mu ce mu saki komi, a'a, sai inda ta kare kwata-kwata. Sa takunkumi, wanke hannu, duka wannan sai mu ga abin da ke yiwa ne. Babban matsala ita ce wajen sa tazara tsakanin ɗalibi da ɗalibi. Saboda yau mun ɗauki kalasoshinmu, kalasoshi ne wanda sun cika. Inda kake da yaro 50, 60, 70, to in ka ce za ka sa tazarar metar guda, to kaga kenan mutum 60 so nawa za ka gira, nawa za ka kasa su, saboda kowa ya samu karatun kuma a cikin lokacin da ya kamata. To yanzu wannan, bisa wannan tambayar bai iya baka amsa takaitatta, sai na ga abokan aiki tare ne ya kamata mu zama mu gani ta wace hali ce za mu iya mu danganta wannan mesure da aka sa ta tsaida tazarar metar guda tsakanin ɗalibi da ɗalibi. Kiran da ke gare ni d'abord na farko shine wajen ɗalibai, saboda shi yaro ya da wani hankali, saboda aka ce ga abin da ba a so, to sannan ne yake neman yi shi. Nan harkar lahiya ce, kenan lahiya bata da yaro, bata da babba. A kiyaye, su kiyaye su yara. Mu manya yau ba sai an ƙara jaddada mana ba, mun san da kwai wannan ciwon, mun san kuma illar shi, kenan matakin da ya kamata mu ɗauka muna ɗaukan shi. Don ka ina kira da uwayen yara a ba da horo. Wannan takunkumin muna jiran gwamnati ya kawo, an ce za a kawo, muna jiran a kawo, ko ma ba kawo ba, dala 20, 40 da za ka sai ma yaronka takunkumi bai zama wani illa ba nan da cikin garin Yamai, ban ce ƙauye ba, ko ba gaskiya ba. Saboda idan ya faɗi bai lafiya, to kaga abin da za ka kashe nan ba zancen dala 20 ne ba ko 40.
Gobe in Allah mai kowa mai komi ya kai mu ne, a nan majalisar dokoki za a kaddamar da ko kuma za a wato zaɓi wata, za a yarda da wata doka wato da gwamnati ta sa. Wannan dokar kuma ta shahi wato amfani ko kuma saurare da kan wato duk wata kafofin watsa labarai da wani zai yi wani abu, wata magana ko kuma wasu abubuwa wanda ake ganin kamar ba su dace ba. Wani abun ɗaya ne daga cikin kokowa da ake yi da ta'addanci da kuma wani abu wanda zai kawo ta da zamana tsaye a cikin ƙasar mu. Amma ayar tambaya a nan, an koyi hakan ba tare da an yanke ko kuma an tauye hakkin ɗan adam ba? Amsa daga bakin ɗaya daga cikin ɗan ƙungiyar farar hula wanda ke fafutukar ganin an kare hakkin ɗan adam a cikin ƙasar nan, Malam Bashir.
Doka ta tanada za a gani kama cikin babban kundin tsarin mulki wanda ake ce ma constitution na aya 17, an tanadar da cewa duk ɗan Niger yana da incin walwala, yana da incin wato samun ci gaba bisa kan rayuwar shi ta duka fannin ilimi da fannin al'adu da fannin addini da sauransu. Bayan wannan, ayar dokar kuma tana tanada cewa akwai sirri bisa kan hulɗa tsakanin al'umma, tsakanin mutane. Ina da incin in tura maka wasiƙa ba tare da wani ya buɗa ta ba, ya ga abin da yake ciki. Kenan ita wannan wasiƙa ta zama sirri ne tsakanina ni da kai. Inda ake iya a kawo gyaran huska wajen wannan abun, koko a ce ake iya a maida wannan incin gehe, sai in ya kasance abu wanda ya shahi tsaron ƙasa ko ya shahi wani laihin ta'asa ko wani wato abun da yake iya kawo tada zamna tsare wanda ake ce ma ordre public. Wannan doka tana ba mashara'anci dama ya sa hadda wannan wasiƙun a yi bincike bisa kansu, saboda ana son a ga abin da zai taimakawa gaskiya ta bayyana bisa kan ko kayi ko baka yi ba wannan laihin wanda ake tunguma da kai. Bayan wannan, wato ita wato ma'aikatar koli wadda take kula da sadarwa wadda ake ce ma CSA tana da nauyin tabbatar da wato hulɗa ko in ce sadarwa tsakanin wanda ake yi bisa kan kahohin labarai ko ta hanyar na'ura yanar gizo-gizo da sauransu, an yi su cikin tsanaki kuma cikin Aiki da doka da oda ba tare da an takura ma jama'a ba. Shi wannan wato incin ya kamata a yi aiki da shi tare da wato kiyaye lahiyar jama'a kenan, wanda ake cema kamar ordre public, kuma da mutuncin ɗan adam. Kakka ce ka yi aiki da wannan na'urar ka ce ka ci ma wani mutunci ko ka ci mai zarahi ko ka wulaƙanta shi. To wannan ne kaɗai ba a yarda da shi ba.
Shikenan, nan muka kawo ƙarshen shirin. Abinda malaman da suka matar muku da shi, ni da na rubuta na kuma karanto, abokan aiki na suka turo labaran da rahotannin nasu, ga bakin mu ɗaya muke ce muku huta lafiya, sai kuma gobe in Allah mai kowa mai komai ya yarda. A huta lafiya, sai an jima.
Ya bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar.